A duniyarmu kashi na huɗu. Shi yasa hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ka yar ba. Gaskiya a nan kan fa Hausawa sun yi kuskure. In ya dame ni da ciwo mai tsanani, zan yanke shi na yar in dai zan huta. Duk tsanani da wuya, strong blood, don haka tsakaninmu ba zai taɓa rabewa ba. Ina roƙon Allah ya sa hakan ya ɗore, mu samu kwanciyar hankali a duniyarmu. To alhamdulillah, a littafi da ya gabata, wato A duniyar mu kashi na uku, inda muka kwana kenan. Cikin kashi na hudun za mu ci gaba da labari, littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Murmushi kurum Alhaji Kabir yayi yana karantar ɗan uwan nasa. Lokaci guda ya rungume kafaɗun Nasir. Inna daga windon ɗakin ta take hangen su, ta hura sigarinta da murmushin ƙeta ita kaɗai. A fili ko furtawa ta yi, Saudat da Nasir ba za su taɓa jin daɗi a duniyar mu ba muddin ina numfashi. Na tsani farin fata kamar yadda Hidaya ta tsani baƙin mutum ta gallaza mini azaba. Wallahi tallahi ba zan taɓa barin su su ji daɗi ba. Sa'ud ne ya haɗa mu kuma ya raba mu, tunda ya riga ya shura lahira, to ya raba mu. Wannan kenan. Tirƙa shi. Wai ma abin tambaya a nan, menene suka ya faru a shekarun baya a gidan marigayi Sa'ud Santana? Abin da ya kamata mu sani kenan domin haɗo kan zaren labarin. Don haka mu waiwaya baya domin ganin yadda zai kasance, sai mu dawo mu haɗo kan zaren labarin da kuma dalilin adawa da gaban. In muka waiwaya za mu fahimta. To mu waiwaya baya shekaru da suka wuce. Waiwaye adon tafiya ne. A ƙarshen ƙarni na 20 zuwa farkon ƙarni na 21, Turawan ƙasar Faransa suka mamaye wata birni a ƙasar Maroko. Kakannin Sa'ud Santana sun kasance daga cikin waɗancan Turawa wadda suka zauna a birnin na tsawon shekaru. Bambance-bambancen addini da bambance-bambancen launin fata ne ya yi tasiri sosai a wannan lokaci, saboda sam Larabawa gani suke Turawan Faransa sun musu sun ma fi su ƙarfi a ƙasar ɗin, a ƙasarsu. Mahaifin Sa'ud ya haɗu da wata Balarabiya ce 'yar asalin ƙasar Morocco, wadda a dalilin hakan ne ya karɓi addinin Musulunci. Iyayensa sun yi baran-baran da shi akan abin da ya zo da shi. Na farko dai ba su so ya auri wata jinsi wadda ba daga cikinsu ba, ma'ana ba su so ya auro Balarabiya ba. Na biyu, karɓan addinin Islamin da ya yi, hakan ya ƙara haddasa musu tsanarsa, wadda ya sa suka sa masa takunkumi, dole sai ya dai ya ɗauki matarsa ya bar ƙasar Morocco. Sun zauna a ƙasashen Afirka ta Arewa da dama a cikin Larabawa, wadda a wannan gari kuwa zuwa wannan garin dai, daga garin da suke zuwa wannan gari da ya ƙaura. Sakamakon kasuwancin da mahaifin Sa'ud ke yi, babu kama kafan yaro, duk da bambancin launin fatan da yake samu daga wajen wasu Larabawa. A cikin tafiye-tafiyen da yake yi ne ya ƙariso Afirka ta Yamma, inda ya yada zango a ƙasar Najeriya. Ya zauna a ƙasar Najeriya a babban birnin Borno. Tun a wancan lokaci tana Bornonta, haɗi da garuruwa da dama da take da shi na arewa maso gabashin Najeriya, na arewa maso gabashin ƙasan. Mahaifin Sa'ud, wato Nasir Santana, ya kasance yana da arziki sosai a ƙasar Najeriya, wadda hakan ya sa ya zauna a ƙasar Najeriya bai ƙara canza ƙasa ba. Ya haɗu da wani mutum mai suna Bana, wadda ya riƙe masa amanar dukiyarsa bisa gaskiya da amana, har suka koma tamkar 'yan uwan juna, wadda mafi akasari ma a nan ne ya ƙara aure, ya auri matarsa a Najeriya mai suna Najawa, wadda ta haifo masa santalelen yaro. Don haka babu batun tafiye-tafiye da ɗan yaro a goye. Yaron nan dai ya ci suna Sa'ud, sannan ya tashi ne cikin soyayyar iyaye da maƙota da abokan arziki. Sa'ud yana da matuƙar kyau ba kaɗan ba. Sa'ud da iyayensa suna zaune a garin Borno. Rana tsaka kuwa saƙo ya tadda Nasir cewa iyayensa Allah ya musu rasuwa sakamakon hatsarin mota da suka yi. Ya tattara iyalansa baki ɗaya suka tafi can ƙasar Morocco a birnin Casablanca. Kai Casablanca, Casablanca. Ya yi kuka sosai sanin cewa iyayensa mushrikai ne suka mutu, gashi babu halin ya musu addu'a. Nasir Santana ya jima a ƙasar ɗin ta Morocco, sanin dukiyarsa na hannun nagari ne ya tilasta yi wa iyayensa da ya sa shi ya barin ƙasar gabaki ɗaya, babu ma wani waye, inda mai ɗakinsa ma ta fi son zama a ƙasarsu cikin 'yan uwanta.
A haka suka shafe shekaru har Sa'ud ya kai shiga makaranta, aka sa shi makaranta a birnin da suke. Daga baya iyayensa sun dawo Najeriya, inda suka bar sa a can yana karatu a gaban kakansa, iyayen babarsa kenan. Bayan wasu shekaru Sa'ud ya shaƙu da kakanninsa sosai, inda yana jin ba ma zai iya rayuwa babu su ba. A haka sai da ya kai munzalin shiga jami'a. Zuwa wannan lokaci iyayensa suna son ɗansu ya dawo gare su rana tsaka, ba za su iya ɗauke shi kwatsam ba. Yin haka rashin kyautatawa ne ga dattijan nan. Bai baro ƙasar Maroko ba sai da ya kusan kammala karatunsa na jami'a, inda kakanninsa suka tura masa mace, suka zaɓa masa mace a dangi, suka masa aure mai suna Hidaya. Ya ɗauko ta ne sun zo Najeriya domin dubo iyayensa, amma fir Hidaya ta ƙi zuwa Najeriya, ta nuna ba ta son ƙasar Najeriya, ba ta son baƙin mutum. Haka ya sa Sa'ud ya yi ta nuna mata cewa da fari da baƙi fa duka mutane ne, duka Allah ne ya yi su, kuma yana son kayansa. Sannan babu wani wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi shi tsoronsa. Hidaya takan ji shi ne kawai, domin ita sam babu yadda za a yi ta ƙaunaci baƙin fata. Suna cikin shekara ta biyu da aure, Allah ya yi wa kakannin Sa'ud rasuwa, wadda dole ya sa suka tattara suka koma Najeriya wajen iyayensa, tunda dai yanzu ba shi da kowa a wurin. Bana shine mai kula, ko kuma in ce mai hidima da Nasir da matarsa. Yana da matar aure da ɗiya ƙwara ɗaya tak mai suna Dije. Dije ta yi aure ta haihu, sai dai sun rabu da mijinta. Lokacin da Sa'ud da matarsa suka dawo ƙasar Najeriya, inda aka ba su Dije domin ta riƙa taya Hidaya aiki cikin gida tunda ba ta da aure a lokacin. Musgunawa babu irin wanda Dije bata sha ba a wajen Hidaya, har manna mata dutsen guga sai da tari mai zafin gaske. Ta yi mata azaba kala-kala saboda ta tsani baƙin mutum. Wani sa'in Sa'ud ne yakan ƙwaci Dije, gashi babu hali ta zo da goyon jaririn ɗanta. Nan ya karɓi nasa tsaraban, nan ya karɓi nasa kai a hannun nasa tsaraban a hannun Hidaya. Idan Dije ta ce za ta bar aikin mahaifiyarta, ita take tausar da ita, ta sanar da ita akwai ranar ɗaukan fansa yana nan zuwa. Idan ta jure za ta yi haƙuri duk wuya, idan ta samu shiga gidan Sa'ud komai zai yi daidai, domin ita ba ta da burin da ya wuce Dije ta auri Sa'ud. A 'yan wannan lokuta kuwa Allah ya yi ma mahaifin Sa'ud, wato Nasir Santana, rasuwa. Sa'ud da ya yi kuka sosai lokacin, tun bayan rasuwar Nasir na jawa ma ta soma ciwo. Ba da jimawa ba ita ma ta ce gagarin kunan. Kasa zaman garin Maiduguri Sa'ud ya yi, dole ya tattara ya dawo ƙasar Bauchi da zama. Ga har zuwa lokacin Allah bai ba shi haihuwa ba shi da iyalinsa. Mutuwar iyayen Sa'ud sosai ya shiga jikin Hidaya, domin ta ga yadda baƙaƙen fata suka musu kara. Tabbas ta yadda musulmi ɗan uwan musulmi ne. Daga wannan lokaci ta daina hantaran baƙin fata. Sa'ud ya tattara dukiyar mahaifinsa baki ɗaya ya dawo ƙasar Bauchi, inda ya gina gida da shahararren kamfani wadda mutane da dama suke amfana da shi a wajen zuba kasuwancinsu a ciki, mai suna Santana Corporation. Baki ɗaya suka dawo garin Bauchi, har da dattijo Bana da iyalansa, Dije da mahaifiyarta da kuma ɗanta Kabiru. Dawowarsu garin Bauchi da kaɗan mahaifin Dije ya rasu. Sun ci kuka sosai, inda ita ma mahaifiyarta, ita da mahaifiyarta. Yanda Sa'ud ya yi alkawari ba zai taɓa barin su ba, yana kula da su sosai da sosai matuƙa, inda Hidaya ta sake da su, ba ta hantarar su, sai ma roƙon su gafara da take yi, inda Kabir ya koma tamkar ɗanta. Tana matuƙar son yaron, domin abubuwa na muguntan da ta masa a baya gani take kamar Allah ba zai yafe mata ba. Ɗaukan yaron da take yi ne yasa suka shaƙu sosai da shi tun yana tsoronta, saɓanin hakan, saboda farin fatarta da yake gani kamar babban babban baby doll ce. Har ma ya saki jiki da ita, yake ganin ta zai soma murna take. Duk abin da ake yi, zuciyar Dije bai warke ba daga gyambon ɗaukar fansan da ya mamaye zuciyarta. Har yau idan ta ɗaga bayanta akwai tabon da Hidaya ta mata da dutsen guga. Sannan ta ɗauki alwashin sai ta rama, ko ba daɗe ko ba jima, muddin dai tana numfashi. A haka bayan wasu shekaru Hidaya ta samu ciki. Ku zo ku ga murna wajen waɗannan bayan Allah, wato Sa'ud da Hidaya.
Haka aka yi ta tarairayan cikin nan har ya girma. Dije da mahaifiyarta su ɗin ma sun yi murna, sun nuna soyayyarsu ga cikin Hidaya. Maman Dije ta yi ta ɗirka ma Hidaya wasu irin magunguna da sunan maganin zaƙi, ba don komai ba sai don Hidaya ta mutu da ɗiyarta ta mutu ɗiyarta ta auri Sa'ud. Idan ta ƙi sha kuwa, haka za ta kalallame ta da baki ta ce rubutu ne zai sa ita ma da abin da ke cikin ta su yi lafiya. Abin ka da wacce ta jima bata haihu ba za ta karɓa ta sha. Wata rana za ta wuce ɗaki tana haurawa bene da ƙyar tana hutawa. Daidai ƙofar ɗakin su Dije ta ji su sai shewa suke tare da faɗin tsinanniya, ta kusan margayawa ta ba su waje. Abubuwan da kunnen ta ya jiyo mata ne babu daɗin saurare, duk da dai wasu Hausar ba fahimtar su take ba. Take ta ji abin da ke cikinta ya juya mata, jin duk shirin da suke yi na kashe ta ne Dije ta auri mijinta. Wani ƙara ta sa tare da riƙe cikinta don ba ta so ta rasa abin da ke cikinta. Ta gwammaci ita ta mutu amma shi dai ya tsira. A 80 suka fito riƙe da ƙugu take suna duban ta, a zaton su bata ji abubuwan da suka faɗi ba. Maman Dije ta zo ta riƙo ta da sauri tare da tattara zani tana faɗin mun shiga uku, Hidaya naƙuda ce. Ja da baya Hidaya tana mannuwa da jikin ƙarfen matattakala tare da girgiza kai tana karkaɗa hannu ta kame cikinta. Lokaci guda take furta, kar ki zo kusa da ni, kar ki cutar da abin da ke cikina, duk abin da kuke yi na ji ku. Kenan ashe ba son gaskiya kuke min ba. Shin ta yaya Sa'ud zai auri yar da auren zai auri yarki diyarki idan ya ji baƙin aikin da kuka yi? Na san na muku laifi a baya, na cutar da ku, amma cutar da ne muku bai kai har ku ɗauki raina ba. Shin dama haka mutane suka koma a duniyar mu? Me yasa ba ku rama iya abin da aka yi muku a rayuwarku? Me yasa ba za ku cutar da abin da wadda ku cutar da wanda ya cutar da ku ba, sai kun cutar da abin da ke ciki na? Muryarta ne ya sarƙe saboda jin wani sabon murɗa da ya taso mata. Nan ta riƙe wurin ɗin ƙarfen nan tana nishi. Ganin hakan ne yasa maman Dije nufo ta a 80. Ita ko Hidaya da razana ganin yadda matan nan ta zo ta matsa gefe. Nan maman Dije ta ƙariso ta cafke ƙarfen da sauri, kankace mai ta yi juyi ta afka ƙasa. Wani gigitaccen ƙara Dije ta sa lokaci guda ta nufi mahaifiyarta da ke mashashara tana ambaton sunanta. Daidai lokacin da Sa'ud ya shigo gidan, ga Dije da mahaifiyarta a ƙasa rai a hannun Allah, ga matarsa a saman bene tana naƙuda. Da sauri ya yarda da abubuwan da hannunsa yadda abin da ke hannunsa kai dangin kayan da ya kwaso makabir da kuma bebin da za a haifa masa. Kan matarsa ya yi cikin tsananin damuwa yana jijjiga ta, nishi kawai take da ƙyar. Da sauri ya ɗauke ta ya fice da ita. Wannan abun ba ƙaramin baƙanta ran Dije ya ba, matarsa ta kashe mata uwa, sannan bai bi ta kansu ba ya shuri matar shi ya fice da ita. Tabbas idan mahaifiyarta ta mutu baki ɗaya sai ta ɗauki fansa a kansu dukansu. Kuka take sosai tana rungume da mahaifiyarta. Lokaci guda Kabir ya ƙariso yana ɗaukan kayan wasa. Tsawa Dije ta daka masa wadda ya sa ya watsar da kayan wasan babu shiri. Hannunsa ta jawo ta haɗe ɗanta da gawar mahaifiyarta ta riƙe tana kuka. Duk yadda aka yi domin ceto rayuwar Hidaya abun ya faskara. Allah sarki Hidaya dai Allah ya mata cikawa bayan an yi ƙoƙarin ceto ran abin da ta haifa wadda ta bari, inda Sa'ud ya rungume jaririn a jikinsa yana kuka da dukkanin zuciyarsa. Yana son Hidaya sosai, so na gaskiya, mutuwa tare ta musu yankan ƙauna. Lokacin da ya shigo gidan rungume da ɗansa, Dije ma tana kwance kan gawar mahaifiyarta. Ga Kabir ɗan shekara 11 yana ta kuka. A lokacin Sa'ud ya lura da abin da ya faru, sabon kukan ya sake balle masa. Kusan a tare aka gabatar da komai na mutuwar maman Dije da kuma Hidaya. Allahu Akbar, wannan shine tashin hankalin da ba a sa masa rana. Rayuwar gidan haka ta koma tamkar babu masu rai a ciki, sai Kabir da ke ta kai komo a tsakani, yayin da shi kuwa Sa'ud da ƙarfi dai sai da ya iya renon jariri, yayin da Dije ko kallon shi cikin jimamin mutuwar mahaifiyarta take. Idan ta ji sautin kukan jaririn da ya ci sunan mahaifin Sa'ud wato Nasir, har cikin ƙahon zuciyarta take ji tamkar ta shaƙi yaron ya mutu ko za ta huta. Ba ta da burin da ya wuce ta ɗauki fansanta akan abin da Hidaya ta haifa ta bari. Zuciyarta da wannan ta sake bushewa ta ƙeƙashe. Da wannan tunani ta miƙe ta zo falo, inda ta tarar sai kokawan canza ma Nasir famfas Sa'ud yake ta yi. Ta sa Ta sa bayan hannu ta share hawayenta, taurin rai da suka zubo mata ne, kafin ta yi murmushi ta je gare su ta amshi Nasir. Kankace mai ta shirya ma yaron, ta shirya shi tsab, ya daina kuka. Dan murmushi Sa'ud yayi yana duban ta haɗi da godiya, yana mai tausaya mata na rashin mahaifiyarta. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Dai tana kula da Nasir tamkar ita ta haife shi. Idan Sa'ud yana nuna mata jin daɗinsa bisa yadda take kula da Nasir, sai ta nuna masa cewa ai ɗa na kowa ne, kuma tana tausayin duk wanda ya rasa mahaifiya. Sannan rana guda aka suka rasa mahaifansu ita da Nasir. Murmushi kawai Sa'ud yakan yi, yana jin wani abu a hankali a zuciyarsa game da DJ. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya musu har ya fayyace mata yana son ya aure ta. Tuni ta amince da shi akan yadda za su yi komai. Suka tafi Maiduguri aka ɗaura musu aure, suka dawo Bauchi inda gidansu ya kasance sun haɗa yaransu Kabir da Nasir. Nasir bai rage wa mahaifinsa komai ba, bai rago komai ba na tsananin kamanni da kyau, amma yana da structure irin ta mazaje. Kallo guda zaka masa ka fahimci tsantsan tsantsan bature ne. Sa'ud da Dije kuwa sun yanke shawaran ɓoye wa Nasir cewa ba Dije bane ta haife shi, bayan ta masa magiya kan ya sanar kan akan kar a sanar masa cewa ba ita ta haife shi ba. Sa'ud ya ji daɗin hakan, yanda Dije ke son Nasir inda ta kai ta ya amince ya bar mata shi matsayin ɗanta, inda ya tabbata Nasir ba zai yi kukan maraici ba. A haka yaran suka taso tamkar yaya da ƙani, duk da Kabir ya ɗara ma Nasir da shekara 10 daidai. Sai dai shi kan inda ya kasance Nasir baƙi ne, yayin da Kabir ɗin baƙi ne, yayin da Nasir ya kasance haka. Sunan mahaifinsu iri guda. Kasancewar shi Kabir ɗin bai shiga makaranta da wuri ba, yasa ya ɗara Nasir ɗin da aji kaɗan a primary school ɗin. Idan sun dame su da tsokana fari da baƙi, sai Kabir ya ce shi innar shi ya biyo, Nasir kuma abban su ya biyo. Wasu su ƙi yadda, sai su ce sai sun zo gida sun gane wa idonsu, in sun zo su yadda. Tunda Nasir ya soma girma, inna ta soma hantaransa akan ɗanta Kabir. Gashi sam Kabir ba shi da kunya, baya ganin girman na gaba. Idan ka ji an kawo ƙaran faɗa a cikin gida, to Kabir ne. A haka Kabir ya kai shekara 18, tuni ya soma bin 'yan mata yana lalata su. Abin nan yana matuƙar damun Sa'ud Santana. Idan ya yi magana, inna takan ce aure yake so a masa. Wata rana Sa'ud ya haɗu da ƙanin mahaifin Hidaya a ƙasar Maroko, wani zuwa da ya yi domin duba dangi. Nan ya buƙaci Suhal ya biyo shi Najeriya su yi aiki tare, tunda iyalinsa bata jima da rasuwa ba, kuma yana son ya canza environment ko zai mance da abin. Tuni Suhal ya amince da batun mijin yar uwar tasa, ya biyo Sa'ud Najeriya shi da diyarsa mai suna Saudat. Yarinya ce yar shekara 14. Sa'ud ne ya sanar da shi dokokin gidansu tare da cewa kar ya taɓa sanar da Nasir cewa ba Dije ba ce ta haife shi. Mamaki ne cika Suhal ganin shi da diyar yar uwarsa, amma ba shi da halin sanar da shi halin da ake ciki. Hakan ya haƙura. Tun da Kabir ya ƙyalla ido a kan Saudat, yake ta bibiyanta tare da neman lalata yarinyar nan. Gashi ba yarensa take ji ba, domin ko ita da mahaifinta ba ma su jin komai sai Larabci. Lokacin da Suhail ya yi magana da inna, inda ta yi kicin kicin ta ce sharri zai ƙulla ma ɗanta domin ya ga shi ne ya don ya ga ya fito baƙi ko haka. Sa'ud ya yi ta tausin Suhail. A ƙarshe dai ya ce ba zai iya zama ba, zai koma ƙasarsu, domin kuwa sam Kabir ya hana ma ɗiyarsa sukuni duk da ƙarancin shekarunta. Haka Kabir ya tayar musu da hankali a gida, shi dai a aura masa Saudat. Babu yadda Sa'ud bai yi ba. Ganin Kabir ya cire maganar aure a ransa, abu ya faskara. Inna kullum kuka take tana roƙon Sa'ud ya taimaka ya shawo kan Suhail ya amince a aura ma Kabir Saudat, domin cewa ya muddin ba aura masa Saudat ba to zai kashe kansa. Mahaifin Saudat kuwa da ya ga sun damu ne haka, ya sa ya yanke musu diyar dukiyar aure da za su bayar, kaso 2 na cikin dukiyar Sa'ud Santana, kafin ya ba wa ɗansu Kabir auren Saudat. Hankalin inna ya tashi jin irin kuɗin da Suhal ya yanke musu, amma yaya za ta yi? Tana da ƙudurin ɗaukar fansa akan duk wani jinin Hidaya da za ta samu dama a kansa. Don haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin Alhaji Sa'ud ya biya waɗannan kuɗaɗe da Suhal ya buƙata. Sa'ud ba dan ya so ba aka yi wannan aure. Saudat bata san da wainan da ake toyawa ba, gani ta yi an rufe kanta an kawo ta ɗakin mutumin da take tsananin tsoro. Mahaifinta ya tattara dukiyarsa ya cika wa rigarsa iska ya yi gaba. Babu yadda Alhaji Abban Sa'ud bai yi da Kabir ba da matarsa su zauna cikin gida, amma ya ƙi.
Inna ma ta ƙi yarda, a cewar ta yadda Kabir yake da tashin balaga abin kunya zai yi yawa a cikin gida, su je can gidansu daban, ba su ji ba ba su gani ba, domin idan ta yi masa tana masa kunyar ɗan fari. Babu tausayi a zuciyan Kabir da aka haɗa shi da yarinya, haka yake aiki babu dare babu rana. Gashi ƙaramar yarinya, tun tana kuka yana biye mata har ya soma saka mata hannu idan kukanta ya ishe shi. Inna kuwa a kullum tana koya masa yadda zai musguna ma Saudat. Inna ba ta ɓoye masa abubuwan da ke faruwa, ba ta ɓoye masa komai ba na nufinta wajen son ɗaukar fansa akan Saudat. Haka watan Saudat 9 cif ta haifo yaronta namiji kyakkyawa mai kamanta. Tun kafin jinin biki ya ɗauke mata, Kabir ya sake far mata. A dole Inna ta ɗauko mai kula da ita da Saudat. Ganin Kabir zai kashe ta, bata ɗauki fansarta ba ne wajen azabtar da Saudat kamar wata ya samu mashin na sex. Da wannan Saudat ta samu sauƙin jarabar Kabir bayan an raba su. Shi kuwa tuni ya koma bin 'yan matansa da ya saba bi. Shekaran Fawaz 3 a duniya Inna ta haifo ɗiyarta mai kama da Nasir sak mahaifinsu suka biyo, sai dai kawai Nasir zai nuna mata tsananin hasken fata ne. Lubuna ta taso cikin soyayyar 'yan uwanta, babu ma kamar Nasir, yana son Fawaz da Lubuna sosai, inda Alhaji Sa'ud soyayyan Fawaz da Lubuna ya shiga zuciyarsa. A haka Inna ta takura aka tura Nasir makarantar kwana lokacin da ya kai munzalin aji 4 haka a standard, yayin da shi kuma Kabir a lokacin ya samu gurbin karatu a jami'ar Maiduguri. Haka yasa Abba Sa'ud ya sa Saudat ta dawo gida da zama. A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya. Inna bata yadda da ma'aikatan kwanaki kalilan ba, nan ta sallame su saboda ba ta so kowa ya shiga rayuwarta ya ɓata mata shirinta. Wata rana Abba ya dawo daga sallar magariba ne ya ga abin da ya tsananin girgiza su, inda ya tayar masa da hankali, ya ba shi tsoro sosai. Ba komai ya gani ba face Dije da ke ƙoƙarin biyan buƙatar kanta da matan ɗanta da ƙarfin tsiya. Bai san lokacin da jikinsa ya ɗauki rawa ba. Murya na rawa ya daka mata wani irin tsawa yana mai ambaton sunanta. A zabure ta miƙe daga kan Saudat da take faman kuka da dukkan zuciyarta. Inna ta zuba gwiwanta a ƙasa tana roƙonsa ya yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne. Bai san lokacin da hawaye ya fara kwaranya daga idanunsa ba. Wannan wani irin fitina ne a ce mace na neman ‘yar uwarta mace? Ƙarewar rashin tsoron Allah ma, matan ɗanki, ke da kika tsugunna kika haifi ɗanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka Inna take tare da riƙe kafafunsa take faɗin, kamar rai Sa'ud, sharrin shaiɗan ne. Cikin kuka shi ma ya fisge rigarsa yake faɗin, da me na rage ki Dije da har kike neman ɗiyar ɗanki? Shin dama wannan dalili ne yasa ba za ki iya zama da ma'aikata ba? Shin kin san girman zunubin neman jinsi? Wannan wata irin fitina ce take faruwa a duniyarmu? Kuka Inna take sosai tana roƙonsa gafara. Bai fasa furta mata kalmar saki ba. Daidai lokacin da Kabir ya shigo gidan kenan, domin ba su san yana tafe ba, inda Alhaji Sa'ud ya ci gaba da faɗin, na yi da na sanin aurenki da na kuma na mallaka da mallaka miki ɗana Nasir da na, kin cuce ni, kin ci amanata. Allah shi zai min sakayya tsakanina da ke. Kabir ya jifa da jakarsa ya shigo riƙe mahaifiyarsa yana jijjiga ta tare da faɗin, inna menene menene, me yasa kika faɗa masa gaskiya? Me yasa kika sanar da shi burinmu akan shi? Me yasa kika sanar da shi baƙin aikin da kuka yi akan matarsa Hidaya? Shikenan yanzu inna komai ya kwaɓe mana, ba za mu mallaki dukiyarsa ba. Inna na kwaɓarsa ya kasa shiru sai jijjiga ta yake, domin shi duk a zatonsa asirinsu Inna ne ta tona baki ɗaya. Zuwa lokacin Abba ya soma riƙe ƙirjinsa domin jin maganganun ayyukan da Dije da mahaifiyarta, wayyo Allah, Dije da ɗanta suka aikata. Da ƙyar ya fara tafiya yana riƙe ƙirjinsa ya isa jikin teburin da ke wurin. Wayan da ke wurin ya ɗauka, da ƙyar zai danna namban 'yan sanda, sai kuwa kacaniya suke, inda Inna na hango sa a 80 tayo kansa. Lokaci guda kuwa ta jawo wayan da ke kan teburin ɗin da aka saka a tsakanin kujeru ta rusa ma Abba a kansa, wadda ya sa ƙaran azaba ya soma shure-shure, wadda hakan ya sa Saudat ta fita a guje. Ganin yana yunƙurin tashi ne ya sa Kabir ya jawo wani teburin da yake wurin ya ɗauke masa kai da shi. Tuni ya ƙara haɗi ya sake ƙara da salati inda ya daina motsi. Shiru kake ji. Allah sarki Sa'ud Santana.
Take ce gagarin ku nan. Allah ya masa cikawa a sanadin waɗannan azzalumai biyu. Saudat ne ta sake ƙara inda ta juya ciki a guje, jikinta na wani irin rawa tamkar mazari. Inna na huci tamkar zakanya, ta ce da Kabir, "Ka bi ta ka ci ubanta, don na tabbata ba ka da sauran imani yanzu." Ai shi ma a tamanin ya take mata baya, inda ya fara gana mata azaba, azaban da bai taɓa gana mata irinsa ba. Nasir bai tashi sanin mahaifinsa ya rasu ba sai da wasu ma'aikatan kamfanin babansa suka tafi har makaranta suka masa ta'aziyya. A ranar ya dawo gida da kuka, maimakon ya ji kalmar lallashi daga bakin Inna sai bala'i da ta balbale shi da shi tare da faɗin dawowarsa gida ba zai sa abbansa ya dawo ba. Daga wannan lokaci abubuwa suka sauya. Tsanar da Inna ta yi wa Nasir ya sake dawowa fili sabo dal. A ɓangaren Inna bata fasa bibiyar Saudat ba, domin dama bin yan uwanta matan da take yi ne ya sa mijinta na farko, wato mahaifin Kabir, ya sake ta. Saudat bata samu sauƙi da fitinar Inna ba sai da Fawaz da Lubuna suka girma tukunna. Inna ta koma bin 'yan mata a waje. Kabir ɗin ma daga nan ne ya rage gana mata azaba tun da Fawaz ya soma girma. A lokacin da Fawaz ya kai munzalin makaranta na jami'a ne aka tattara shi, Kabir ɗin da Inna ne suka ɗaura linzamin gallaza ma Saudat tsoro kada ma ta samu kanta da yawa, har ma ta samu daman fallasa musu baƙin aikin da suka yi a shekarun baya. Wannan shine takaitaccen ainihin labarin abin da ya faru da dalilin gaba da adawarsu. To yanzu mun dawo cikin labari kacokam, sai mu ci gaba da tafiya. To wannan kenan. An saka bikin Nasir da Sharifa nan da sati 3 mai zuwa. Shirye-shirye suke babu kama kafan yaro familin guda biyu. List ɗin abubuwan da Sharifa ta shirya masa na bikin da ta yi fefa guda. Tun yana kirgawa kama daga kan English night, Arabian night da dai sauran abubuwa. Ƙarshe ɗago kai yayi ya dube ta, ganin abubuwan sun ki ƙarewa. Ɗago takardan yayi lokaci guda yana duban ta tare da faɗin, "Sharifa, what is this? Wannan kan abubuwan da zaki yin aina sun yi yawa. Look, I want a simple wedding. Wannan shirme ne da shiririta. Mu da muke neman albarka a aurenmu, me zai sa ki mana wannan shirmen kayan shaiɗan haka?" Ya dinga girgiza kai tare da faɗin, "Ba zai yiwu ba. You perfectly know me well. Don haka ki bar wannan zancen. Kin san ni sarai. Ni wani irin mutum ne da bana buƙatar haka. So please kar mu fara wannan da ke in ba so kike a samu matsala ba." Sharifa turo baki gaba ta yi tare da fitowa daga cikin kujeran da take, tana bankaro ƙirji waje tare da faɗin, "Amma dai Nasir, ka san fa ni ɗin faɗiyar fari ce a nan gidan, kuma ka san mami tana son a yi hidima sosai. Haba Nasir, haba Nasir, a ido fa ga kanan ka waye sosai, sannan kamanninka irin na Western people ne, don Allah kar ka ba da ni mana." Haɗa hannayensa yi waje guda haɗi da ɗora haɓarsa akan hannunsa yana sauraron ta da dubanta. Shi wallahi ya zaci girma zai sa Sharifa ta yi hankali, amma da alama har yanzu ba ta yi ba. Jinjina kai yayi kafin ya soma faɗin, "Kina jina? Kamanni na ne kawai nake da shi na Western people saboda jininsu da nake da shi a tattare da ni, amma ɗabi'una da al'aduna sun bambanta da nasu. Kuma banda abinki, auren da babu hayaniya a ciki ya fi albarka da ƙarko. Don haka mu bar wannan zancen." Sharifa ta cika ta yi fam, sai faman shure-shuren ƙafafu take yi alamun ta ji haushi. Ko kula ta bai yi ba, sai shafa wayar salulansa kawai da ya ci gaba da yi. Daga falon su Inna da Mami ne da kuma wata ƙawar Mami da suke zaune, inda Inna na hango Nasir da Sharifa cikin ƙofar gilas ɗin nan wadda ya raba koriron da ke tsakanin su. Lokaci guda Sharifa suka yi ido huɗu da Inna. Murmushi Inna ta sakar mata haɗi da kashe mata ido guda. Gaban Sharifa ne ya yanke ya faɗi. Wannan matar ga dukkan alamu bata manta da haɗuwarsu a wancan karan ba, amma kuma ita ma dole za ta fito mata da asalinta na 'yar barikinta, ta hakan kaɗai za su wanye lafiya. Murmushi Sharifa ta sakar mata haɗi da kashe mata ido ɗaya. Bayan su Inna sun tafi ne Hajiya Laure, wato ƙawar Mami, ta gyara zama tana duban Mami kafin ta ce, "Asma'u, wannan mata mai siffan kafiran fa, wai ita ce uwar Nasir? To ni na zaci fa Sa'ud Santana mata biyu ne gare shi, kin san barikin wannan matan kuwa?" Ta ƙarishe magana haɗi da riƙe haɓanta. Murmushi ta yi kafin ta ce, "Haba Laure, ni fa da kika ganin nan ban ga barikancin da zai firgita ni ko ya bani tsoro ba, muddin zan samu masu gidan rana. Na san Inna, na san imaninta da kuɗi, shi yasa zan tsiyace ta sai Sharifa ta auri ɗanta, domin ni ma kuɗin nake farauta a wajensu. Kin san Kin san dai da kuɗi ake neman kuɗi ko? Hajiya Laure ta riƙe haɓa tare da duban ƙawar tata ta ce, "Oh, ki ce sai kana da shi ake yi da kai. Oh, duniyar mu. Wai yanzu rayuwar duniyar mu haka take?" Dariya suka fashe da shi lokaci guda dukansu haɗi da tafawa, suka tafa hannayensu tare cikin jin daɗi da farin ciki, kowa da abin da ke saƙawa a ran shi. Ni ma da abin da nake saƙawa a raina ɗin zan yi amfani wajen ce muku a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyar, shi ma a tare suke.